ومقداره العظيم.
أنست به وحدي كفاني جماله.
Shehu ya ce anistu bihi wa hadi, ina ɗaya ba kaɗaituwa ta bihi da manzo Allah ɗin da ka gani ni kaɗai ba ni da kewa, ina tare da manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Allah ka taimana haka.
آمين. كفاني جماله.
Kyawun nan na manzon Allah ya ishe ni.
عن الغانيات البيد.
Tilbidi, daga barin kyawawan nan na fararen mataye.
وسط خبائي.
Da suke tsakiyar nan na darbuka larabawa kyawawa masu kamshi na bagagigi.
وغغا.
Annabi, annabi, sai annabi.
Sallallahu.
Na'am.
إذا جمعوا الأموال.
Idan masu tara dukiya suka tara dukiyoyi, biliyoyi, tiriliyoyi barkatai.
وافتخروا بها.
Suka yi alfahari da kuɗi, suna da dukiya.
ففخري.
Yace alfahari nawa.
ومالي.
Da dukiyoyi na.
Hubbu zaini mala'i.
San adan nan na jama'u shine annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Allah ka ƙara mana.
آمين. إذا مكروا مكرا.
Idan masu makirci suka yi makaru makaru.
أفيت بذكره.
Sai in kifar, in barar, in ɓata makarun nan nasu bi zikirhi, da ambatan manzo Allah.
وإن مرض يعرو.
Idan ciwo ya bujuro min kowane iri ne.
ففيه شفائي.
Cikin ambatan manzo Allah waraka ta take. Allah ka warkar da mu dan albarka annabi.
Sallallahu alaihi.
Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ليرضي رسول الله كل سناء.
Sana'i do albarka wannan salatin kullu sana'i dukkanin yabanni na yurdi rasulullahi ya yarda da manzon Allah. Yabo na ya yarda da manzon Allah, annabi ya ji ya yarda, ya karɓa, ya gamsu. An kuma yi masa haka, Allah mu ma ya mana haka.
آمين. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
أكون بحشري تحت.
Akunu na kasance ta zillin liwa'i ƙarƙashin inuwan nan ta tutocin manzo Allah ta al'arshi bi hashari yayin tashi na alƙiyama.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
أنال لدى الأخرى.
Analu kamala rida'i zaman na mai samun cikan nan na yardar Allah ladal ukhra nan gala ya samu, Allah ka ba mu.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ينال محبي كل منائي.
Masoyina ya dinga samun dukkan burce-burcensa da bukatunsa wai kafi rasulat ko an ƙetare.
ويكفي رسول الله.
Ka sha kunu. An sirajo ya je sha kunu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Rasulullahi yakfi ya dinga isar min da kifar min da Ahalin iskanci da iskancinsu, duk abin da mutum zai je a banza laƙada kawas.
أهل البذاء.
Duk shirinka da duk mugun tanajinka manzo Allah ya gama kifar da shi. Ka kama kara.
عليه صلاة الله.
Ana riƙe fada, ina ta maimaita faɗin adadin ko wa fi rasulullahi alal bazai ko hadda na wankan nan duk na faɗa adadin an riƙe ko a tuna. Ina gwada an rubuta ma ko alayhi salatu llahi summa salamu wa yakfi rasulullahi alal bazai. Ana yin adadin sa ai ko 313 adadin mursalin. Sannan ana yin ana karanta ana yin sa 11 ko a tofa a ruwa in za a sha fita a wanka. Kuma ana yin adadin wuridinsa kwana 9 adadin baitocin kaliya. Ana abin ne ba ma son wargajewa. Na amma an gane ai dafa'i tsari sharri makirci na shedan da shedanu hasada da mahasada Allah duka ina tsare mu da albarkacin manzon Allah. Kuma kowa ya riƙe alaihi salatu Allah summa salamu yakfi rasulullah alal baza'i. Ko ta aka yi gari ana ta buge-buge aya haya za ka fita karanta 11 kai hadiya gama aiki ka karanta kuma ka shafe jikinka bismillah. Hanyar da ka bi ma ba sa bi. Na'am.
عليه صلاة الله.
Wannan zamani nake da na fama mutum ya kula da shi sosai. Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ينال محبي كل منائي.
Masoyina yana samun dukkan burce-burcensa.
الدهر.
Mutuƙar zamani albarkacin salati na ga manzo Allah. To wanda ya zama masoyin Shehu Ibrahim ba sai ya gode Allah ba? Zomon ka baka ci baka samu zomo gasashe ba tare da gudun karanka ba. An gama, an roƙa, an gama komai soyayya. Nan masoyin Shehu inda yake an gama. Allah mun gode.
الحمد لله.
Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
خديمك يعلو.
Hadimanka in yana mai ɗaukaka.
كل أهل علاء.
Burbushin dukkanin ahalin ɗaukaka albarkacin salatin mu gare ka.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وأنوارها تعلو.
Hasakan nan nata tana ɗaukaka ita salatin mu ga manzo Allah.
أنان سمائي.
Tsakiyar nan can burbushin nan na sammai.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
ثم آل أبائي.
Sannan kuma da ahalin bargo an maimaita su don muhimmancinsu dai su ne Ahlul Baiti dai shurafa'u su ne alu su ne ahalu aba'i kuma Allah ya ƙara yarda gare su.
آمين. حرف الباء. بريت من الإشراك والشك والعجب بحب رسول الله في البعد والقرب. سلمت من الأغراض أخلصت وجهتي لربي وأني زال غيني مع العجب. وأمدو خير الخلق خادم بابه ويذكره روحي وسري كذا قلبي. كفاني كوني شائر الباب خادما بخدمة خير الخلق فارقني عيبي. فكعب وحسان عني لا كرامة بمدحك يا مأمون في الجهر والغيب. وإني في أسر الجحالة والهوى لمادوه في حالة البسط والكرب. يفرج عني كل كرب وأنثني بجائزة أن أدها ينسني لبي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه ويذكر للمختار يا خادمي هبي. عليه صلاة الله ثم سلامه يطهر آلي ثم نسلي كذا تربي. عليه صلاة الله ثم سلامه ويشكر سعي والمهيمن ليربي. عليه صلاة الله ثم سلامه ويسقني المحمود بالمنحل العزمي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها نبقى مع اليمن والحشب. عليه صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم للناصر ربي. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأولاد والآل والصحب. حرف الباء.
Harafin ba Shehu ya ce.
برعت من الإشراك.
Na kuɓuta ni in yas daga barin shirkoki da Allah.
والشك.
Na kuɓuta daga barin kokonto cikin lamarin Allah.
والعجب.
Na kuɓuta daga barin jiji da kai ko girman kai, ba ni babu shi albarkacin soyayya ta ga manzo Allah.
بحب رسول الله.
Na samu haka ne da sababin soyayya ta manzo Allah.
في البعد.
Na nisanta daga waɗannan abubuwa da na faɗa a nisa.
والقرب.
Da kusa, duk inda ka gani babu ni ba shirka ba shakku ba ujubu.
الله أكبر.
Allah kai mana haka.
آمين. سلمت من الأغراض.
Shehu ya ce na kuɓuta daga barin gairori gararori Allah kawai. Sai kaza yake dan kaza ne ciwa ciwa o'o.
شيخ إبراهيم.
Agrar Allah kawai. Wancan wannan an fice nan kuma.
Yana wani connection dan kaza dan kaza. An samu manzon Allah ba wannan. Salamtu min al-agrari. Allah kawai inda duk ka ga mun dosa da abin duk da ka ga muna yi, ko ka gane ko baka gane ba, kai yanke Allah muka nufa da manzonsa shi.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Salamtu min al-agrari akhlastu wajhati Na kuma wato ainihin tsarkakar da fuskantar da zuciya na da fuskata zuwa Ubangiji na Allah.
Li rabbi. Wa anni zala ghaini ma alhujbi.
Ya wato hijabi nawa ya yaye, da kuma wato hujubu nawa da kuma tsatsa na zuciya duka ya yaye daga bari na sai Allah da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa amdahu khairal khalqi.
Ina yaban fiyayyen halitta kullum.
Khadima babihi.
Halin kasancewa ta khadimin ƙofar manzo Allah.
Wa yazkuruhu ruhi.
Ruhi na yana ambatan manzo Allah.
Wa sirri.
Sirri na ma yana ambatan manzo Allah.
Kaza qalbi.
Zuciya na ma tana ambatan manzo Allah. Ruhu da sirru da kalbu duka ruhin kenan dai duka yana ambatan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kafani ya kauni sha'iral babi.
Ya ishe ni ne mawaƙin ƙofar manzo Allah, ya ishe ni alfahari da girma.
Khadiman.
Kuma halin kasancewa ta khadimin manzo Allah.
Bi hidmata khairil khalqi faraqani aibi.
Aibi nawa kakab ya rabu da ni, ba ni ba wani aibu da sababin hidima ta gafiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hidimar annabi kuwa tana raba bawa da laifi. In ka ce ba haka ba, to sai ka gaya mana menene zai raba mutum da aibu in hidimar annabi ba ta raba shi da aibu ba. Babu, ba aibu. Shi sa in ka riƙe annabi wani ya ce zai aibata ka, shi ne zai aibu. Idan dai aibu kake so za ka ɗoran ƙofa, kai ne za ka ɗauke shi. Saboda me? Saboda hidimar manzon Allah. Bi hidimati khairil khalqi faraqani aibi.
Faka'abun.
Kaga ka abu radiyallahu anhu.
Wa hassanun.
Da Hassanu radiyallahu anhu, sha'iran manzon Allah.
Unila karamatan.
An saman musu da ba su karama da girma da ɗaukaka daga Allah.
Bimadhika ya mamunu.
Da sababin yabanka ne ya abun burinmu annabi Muhammadu.
Fil jahari.
A bayyana aka ba su girma.
Wal gaibi.
Da ɓoye an ba su girma da ɗaukaka da sababin yaban su gare ka.
Wa inni fi asril jahalati.
Wa'inni haƙiƙa ni kuma na zo cikin lokacin nan na son zuciya.
Wal hawa.
Masarar jahalati, lokacin jahilci, wal hawa da kuma son zuciya.
La khadimuhu fi khalati al bast.
Da saboda me? Saboda hadiminsa mai yaban manzo Allah za ka same shi cikin halin yalwa.
Wal karɓi.
Da halin ɓacin rai. Wani zagar wani ma a ci mutuncinsa mai yaban annabi.
Allah.
Kuma ka ga mai yaban annabi yau cikin farin ciki, gobe kuma ka gan shi cikin baƙin ciki. Kai, wannan zamani haka yake yi? To zamanin nan ya zama zamanin jahala da son zuciya. Da mutane sun san waye mai yaban annabi, mai fa'idar mai yaban annabi. Idan muka samu mana da guda ɗaya tak a Kano, ya ishe mu. Sai mu ta lallaba, mu ta girmama shi. Saboda me? Saboda ta albarkacin yabawarsa da annabi, Allah zai iya wa duk halittar Kano su ji daɗi, kuma kowa ya tsira duniya da lahira saboda albarkacin yaban mai yaban annabi Muhammad. Allah ya ƙara musu yarda, ya zira mu cikinsu. Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Yufarriju anni kulla karbin.
Ya annabi yana yaye dukkanin ɓacin rai daga bari na da baƙin ciki.
Wa ansani bi ja'izatin.
Ya biyantan man kuma da wato ainihin gwaggwaɓan baiwa bayan ya yaye man ɓacin rai da baƙin ciki.
An abdiha yansani lubbi.
Da wanne ƙirga ta yake juyar da gajiyar da hankali na, an bani kaza, an bani kaza, an bani kaza, an bani kaza. Ni ma kaina sai hankalina ya gajiya, ya kasa ƙirga, balle wani.
Saboda annabi ne mai baiwa. Mu ko muna tare da shi. Ya karɓa ya ba mu, to ya ba shi, Allah ya samu ma ya ba mu.
آمين.
Na To wanda ya samu wannan ai bai da abokin faɗa.
عليه صلاة الله. أواب.
Da wa za a yi faɗa? Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة ترقينا.
Salatin da take hauhawar da mu.
إلى الذكر.
Zuwa ambatan Allah.
والحب.
Da kuma soyayya ta manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ويذكرني المختار.
Abin zaɓin Allah annabi Muhammadu ya ni ya dinga ambato na.
يا خادمي.
Ya ce ya hadimi na in ya Ya masoyi na in yas.
حبي. الله
An ko ambata yana ambata.
الحمد لله.
To adduduni fi sabiqina. Tuni ya faɗa ka lissafa da ni ya Rasulullah cikin magabata.
الله أكبر.
Ka ce Abubakar al'alal wazirul mutabba'i wa Hamzatu wal Abbas wal laysu Khalidun ulaika qaumi in tarahum bi majma'i asa da ni.
الله أكبر.
An sa kuma.
الحمد لله. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita kasa Allah da baiwa.
Sai kuwa.
Kawai mu Allah yake so ya ɗauko mana suna can farko ya kawo muke tare da su. Suna can ne. Ashabuka sahabi ne. Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يطهر آلي.
Yana salatin nan yana bai tsarkake alaye na.
ثم نسلي.
Sannan kuma ƴaƴaye na.
كذا تربي.
Haka nan turɓaya ta, wato ƙasar da na fito cikinta duka ina tsarkake mu.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ويشكر سعي.
Yana mai godiya ga aiki na na yabo gare shi.
والمهيمن لي يربي.
Ubangiji makagin halitta Allah yurbi ya dinga yin ƙari li gare ni, ya ƙara mun muhabba, ya ƙara mun yabo, ya ƙara mun zikirin Allah, ya ƙara mun komai na nau'o'in alkhairi na hadara ta Allah, albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ويسقيني المحمود.
Abin yabon Allah ya dinga shayar da ni.
بالمنهل العذب.
Da ruwa wanda yake mai daɗi garai-garai na farala da shauƙi ga hadararsa sallallahu alaihi wasallama.
آمين. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
نبقى مع اليمن.
Muke wanzuwa tare da albarka.
والخشب.
Da kuma kaka, ma'ana da walwala da ainihin wato maya-maya, babu fari, saboda albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليه صلاة
Adadin ko guda uku nan da duka diwanin 313, 111. Idan ma mutum wani sabon gida ya yi ko zai je ya tare ko yana jin nauyi gidansa ana kaka-kaka, samu lokaci ka zauna ka karanta a gidan, mutum zai ga yadda Allah yake buɗe. Ko mutum ya yi halwarsa kawai, ko da ma riyada ne, ko da a gidansa yana fitowa a gan shi, amma dai ya zauna a gida, a ce ka zauna adadin nan na farko ka karance shi baka fita ba, kana yin zajari da salatul fatihi dubu adadin 2777. Kai malam ka karanta a gida dan gara mutum ya jike. In aka yi adadin farko aka kwana biyu, sai kai adadin tsakiyar, adadin ƙarshe ko in kana da himma kullum ma kafin ka fita daga gida ka yi, ko in ka dawo daga gida. An ji baitin ko?
صلاة بها نبقى مع اليمن والحسب.
Salatullahi summa salamu salatan biha nabqa ma al-yumni wal hisbi. Adadin baitocin duka ka je ka karanta. Ko dutsen talauci aka binne a gidan, Allah zai kawar da shi ya kawo arziki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk bala'i waiwai ɗin nan. Yana da shehu ga diwani.
La
Ka dinga soshe-soshe. Imani ne kawai.
Kana farawa bismillah, hadiya gare ka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko zama kai ba ma, ko zama kai ka dinga nishi ka ce hadiya, sai Allah ya biya ka. Ka zauna dai ka dinga, in ka gama ka ce hadiyatun ilaika ya rasul, wallahi sai an biya, sai an biya. Ko? Ta, saboda haka kowa ya ji ko? Allah ya ƙara annabi daraja. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
من العبد إبراهيم.
Salati ko daga bawa Ibrahimu.
للناصر ربي.
Wanda mai taimako gare shi ko shine Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
مع الأهل.
Tare da ahalinsa.
والأولاد.
Da ‘'ya'yayensa.
والآل.
Da alayensa.
والصحب.
Da sahabbansa.
To fa.
Ahalu. Wanda suke jininsa da dangi ba haifarsu ya yi ba, ‘yan uwan iyaye ne, ‘yan uwa amma suna son sa. Ahali kenan. Ahalu. Shi ne za ka ji masoya na Shehu Ibrahim ake ce mun, ake cewa ahali. Shi mai son Shehu ko baya ɗariƙa sunansa ahali. Balle kuma yana ɗariƙa. Ga son Shehu Ibrahim ga Tijjaniya, to ɗan faila kenan. To idan ka, to maso a cikin dangi na Annabi Da kowane suka yi ta ɓoye su, sai daga baya suka dinga fitowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu kuma tun da aka fara bugawa da ma'aiki suna tausayin Annabi, suna son sa. Haka su, to ahalu ne. Kuma waɗannan sai da Allah ya musu tukuici da musulunci ɗaya bayan ɗayansu. To waɗannan ne Shehu ya gayar, sannan ya gaida alayen gidansa, 'ya'yan da suka fito daga cikinsa, sannan kuma ya gaida sahabban gabaki ɗayansu. Allah ya ƙara yarda gare su.
حرف الجيم. جزى الله عني ظلمة الليل والدجى، ففيه ينال الصب للحب مخرجا. يبيت يرائي النجم والكل راقد، ينظم درا بل ينظم أبهجا. تذكر خير الخلق طه محمدا، جميل المحيا أبلجا كان أدعجا. عظيم عظيم الخلق والجود والأداء، شفيع شفيع من دجى الكفر مخرجا. وذاك الذي لولاه ما كان كائن، ولولاه لم نسلك إلى الحق منهجا. دعا الخلق للمولى بكل فعاله، وفي حقه بعد وراح وأدعلجا. قلوه وآذوه بكل إذاية، فقاد البرايا للحنيفة ملجا. وجاهدهم في الله حق جهاده، ونور أقطار البلاد وأسرجا. ألم يأتهم ما قد قالوه ببدره، وقد بزغ الدين الحنيفي أبلجا. كذا أحدا جاءوا وباءوا بصدمة، فولوا فرارا حيث مروا بأزعجا. وقد قاد للبدهاء جيشا أرمرما، فظلوا وقد دانوا من الخوف والرجا. فيا رب هب لي بالأمين وصحبه كمال مراد للسعادة منتجا. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ومن نجا. حرف الجيم.
Harafin jim.
جزى الله عني ظلمة الليل والدجى.
Ubangiji Allah ya yi sakayya gare ni, sakayya kuwa da yaye duhun nan na dare, zulmata wadduja, da duhu kirin na jahilci da hijabi, ya yaye shi daga bari na. A cikin yaye duhun nan da Allah zai mun sakayya da shi albarkacin yabon nan namu ga manzon Allah.
ففيها ينال الصب للحب.
Cikinta ne masoyi yake samun makharajan, mafita, lilhubbi, zuwa ainihin soyayya.
صلى الله عليه وسلم. يبيت يرائي النجم.
Wannan masoyin da aka yi masa wannan sakayyar kuma ya samu mafita cikin kafuwa a cikin soyayya har ya fana ya yi taumiki, ice to,
يبيت
ya bitu yana kwana yura'in najama, yana kiyaye kirge taurari don tsananin rashin bacci.
والكل راقد.
Kowa da kowa kuma yana ta bacci, kowa ya kwanta yana ta munshari ana bacci, amma ni don watsakewa ba na iya ko gyangyaɗi.
Don watsakewa da zikiri da salati, har ma ƙirga taurari yake yi. Hai. Na ƙara shi.
Radiyallahu ta'ala.
Kaji gundarin sirri kenan. Wanda malam babba ya ce, idan ka ga mutum yana bacci, abin da zai hana shi baccin ne bai da shi. Kawai. Wallahi malam, muna so, muna gewaye almajirai cikin dare. A je can soron a gani, a je can soron masu karatu, masu ɗinki, irin almajiran daɗin. Kowa da abin da yake. Wasu na ƙoƙari na hadda Ƙur'ani, wannan yana suna dandaka kodin, ana sawa a cikin kunu ana sha. Sai malam babba ya ce, wannan ma ka ce, ai dan kada mu bacci ne, saboda yana sa su ƙarfin jiki su watsake. Nan ni na ɗan ƙanƙane na, na ji malam ya ce, ai in ka ga mutum ya yi bacci, bai da abin da yake hana shi bacci ne. Shi sa ka ga wani mutum ka ga yana ta wani gyangyaɗi, yana ta wani gyangyaɗi. Allah ya sa ba na son ga mai gyangyaɗi. Wallahi tallahi. Wani lokacin na sha'awar in gyangyaɗi, har ca nake a ɗauko mota a kunna AC ya sanyi tsakar dare a gewaya in gani in haka ko zan yi ba, ba zan yi ba. Ko malam, amma idan mutum bai da abin da zai sa shi bacci, bai da abin da zai hana shi bacci, sai ya ta bacci. Har wasu ma suna kwance suna ta bacci, malam ya ce Allah ya ba mu albarkarsu. Wayannan zuwa ne suna ta bacci, Allah ka ba mu albarkarsu. Wanda kaga ya kwanta dare yana ta sheƙa bacci, komai ya daidai ne. Ya gama shirya da Allah ya samu komai. To kaji shi shehu abin da yake hana shi bacci, san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa na ce to mu dai muna roƙon Allah taimako. Taimakon kuma shine Allah ya ƙara mana son annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin ko ba mu kai nasu ba, amma a ƙara mana sannan irin mai ƙarfin na mai hana bacci. Wannan can kakanmu da ya waƙan nan ko na Katsina da yake cewa mai almajirai na bara da ita ko na ji begen Muhammadu ya hana ni bacci ɗin nan, wannan da almajirai suke yi waƙa da shi. Kaga maganan nan mai girma ce. Amma yanzu ya isa ka gane cewar tafiyar da akwai gyara kuma akwai saura. Yanzu duk inda mutum ya kai da shiririta, aka ce idan ka zo wazifa, aka zo jauhara ta bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana halarta wajen. Ka shigo da'ira har a zo jauhara ta bakwai a shige kana bacci. Dan Allah inda abin nan za a zai yiwu? To abin da yake hana shehu bacci na tsananin son annabi, Allah ka daɗa cusa mana shi. Bitu ra'in najma wal kullu raqidu.
Yunazzimu durran.
Yana tsara lu'lu'i na lafazi cikin yabon manzo Allah.
Bal yunazzimu abhaja.
Bari kuma a cikin daren da yana tsara kalmomi waɗanda suke da ma'anoni mafiya kwarjini.
Tazakkara khairal khalqi.
Yana mai ambaton fiyayyen halittar Allah.
Daha Muhammadan.
Yana cewa ya Ɗaha, ya Muhammad.
Jamilul mahayya.
Mai kyakkyawar magana.
Ablajan.
Mai haske haske.
Kana ad'aja.
Ad'aju kuma mai tsananin kuma fari na ido da baƙin baƙin ido. Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ana ta zancen haske ko kyan ido ko kyan fuska ko da'ira, shine kat. To ko yanzu wata buƙata ta girma an gama. Daga abin da Allah ya keɓance annabi, ana faɗin sifarsa ko ɗaya aka faɗa kana girma da wani abu an gama. Ko aka zo ana faɗin hususiya, Allah ya keɓance annabi da kaza, Allah to ka ƙudurto yanzu an gama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine abhaju, Shine ad'aju, shine anjalu, shine ashkalu.
Ad'aja.
Annabi Muhammadu shine abyadu, shine masharuwan bil humrati, shine mudawwarul wajhi, shine wasi'ul kaffaini wal jabi, alaihi salatu wassalam. La ƙara annabi daraja.
Azimun.
Mai girma ne.
عظيم الخلق.
Mai girman tada ne. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
والجود.
Mai girman baiwa ne.
والعطاء.
Da baiwa dai.
شفيق.
Mai tausayi ne.
شفيع.
Shafi ceto ne na bayi.
من دجى الكفر مخرجا.
Mukhrijan mai fitar da bayi ne daga duhun kafirci zuwa hasken imani.
وذاك الذي لولاه ما كان كائن.
Wancanan ka wancan Annabi Muhammadu shine wannan da ba dan shi ba da babu wani kasantacce ɗaya da zai kasance.
Sallallahu.
Muƙamu laulaka.
ولولاه لم نسلك إلى الحق منهجا.
Ba dan shi ba. Da ba mu shiga tafarki na addini ba zuwa Allah. Da ba wanda zai ba Allah ba dan Allah ba wanda zai shiga musulunci. Ba dan shi ba da ba mu shiga tafarkin Allah ba. Allah ya saka masa.
آمين.
Na'am.
دعا الخلق للمولى. دعا الخلق للمولى.
Ya kirayi halitta zuwa Allah.
بكل فعاله.
Da dukkanin aikinsa.
وفي حقه يغدو.
Kaga aikin Annabi da halayensa su ne ma su suka kirayi halitta. Su ne aiki a aikace manzon Allah. Saboda haka da haka ne ɗabi'ar Annabi ta tara wa musulunci jama'a da halitta da yawa suka shiga. Duk abin da Annabi zai yi na tausayi, da abin da Annabi zai yi na kyautayi, da abin da Annabi alaihi salatu wassalamu yake na girmama halitta ba tare da ya ce ba ma, wannan ne ya dinga kiran halitta zuwa addinin Allah.
وفي حقه يغدو.
Yana sammako, waraha yana yammaci, Yana yankan cikin dare, fi haƙihi cikin tsaye da haƙƙin Allah.
Wa adlaja. قلوه.
Sun ƙi shi.
وآذوه.
Sun cuce shi.
بكل إزاية.
Da dukkanin cuta sun wa manzon Allah.
فقاد البرايا للحنيفة مولجا.
Bai damu ba, Allah kawai. To tun daga can aka fara. Amma me ya ci gaba da yi? Sai ya ci gaba da jagorancin halitta, yana jan su mulijan, yana mai kutsa su, yana mai shigar da su Hanifati zuwa cikin addini hanifi, shine addinin musulunci.
lil hanifati.
In aka ce za a tsaya a hayaniya, a haya gaga, a ƙaru. Ana so yan uwa su riƙe Annabi, a shiga ɗariƙa, a kama zikiri. Wani yana can yana cewa bidi'a ne ba kyau, in ka saurare shi, masu karɓar ɗariƙa kuma ya za su yi? Ko? Haka Annabi ya yi, bai saurari kowa ba. Cin mutunci dai da zagi ba wanda aka yi wa kamar manzon Allah.
Gaskiya.
Girma da asali da daraja ba wanda ya kai Annabi.
Babu.
Amma ya haƙura. Amma aikin na Allah shi ya ci gaba da yi kawai.
Gaskiya.
Muradi ya cika gamu. Da Annabi ya kula a shararai aka yi haka.
Ina.
Saboda haka inda duk mutum yake aiki kawai, ba waige ba saurarawa, kowa ya riƙe carbinsa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, salati ga Annabi, istighfari, Alƙur'ani ko kayanmu ne ba bari.
Wallahi.
Wannan shine ɗariƙar ko? To inda wani abu na aibu a ciki, a zo a nuna mana a cire.
Gaskiya.
Ko kuwa duk ɗan ɗariƙa, ɗariƙun nan duka babu sama da wannan aikin kenan. Saboda haka mutum kar ya waiga saurari mun kirai nan ba abin da yake dakatar da tafiya yake ya matsa hazo da kuma dakatar da waɗanda ba a kama hannayensu sun zauna da manya ba irin sauraron tafiya kawai ba waige. Manyanmu an jefe su, jifa ma ya dinga fasa musu baya da jini, ko waigawa ba sai waige. Kana ji an fasa ma kai, jini ya kwararo har bayan kawai na la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba tsayawa. Allah ya kara annabi daraja. Na'am.
وجاهدهم في الله حق جهاده.
Ya yaƙi kafirai cikin ɗaukaka addinin Allah haƙiƙanin yaƙinsa.
ونور أقطار البلاد.
Ya haskaka sasannin nan na garuruwan Allah da tauhidin Allah.
وأسرج.
Ya fitilantar da garuruwan Allah da hasken Allah sallallahu alaihi wasallama.
ألم ياتيهم ما قد قلوه.
Laƙau. Shin yanzu ma qad laqauhu, abin da suka gamu da shi daga shin labarin bai zo musu ba ne?
لقوه.
Wai ba sun mance ne? Alam ya tihim ma qad laqauhu Abinda suka gamu da shi na musiba a wajen manzon Allah a Badar, wai labarin bai zo musu ba ne?
ببدره.
To kaga a nan in ka tsaya ka nutsu, su sun gamu da bala'i, su laƙauhu. To ya tihim, kakka ɗauka fa wai su kuma waɗannan ɗin ake zance, su ai laƙauhu, labarin kuma zai zo musu, su ne ai labarin. A sauran lalatattu na baya, alam ya tihim ma ƙalla ƙauhu, abin da lalatattun farko suka gamu da shi na mushkila da musiba a Badar, labarin bai zo musu ba ne? Duk mai shirin lalata ya yi. Allah na nan, kuma Badar na nan. Kara ɗauka an gama. Ba shi ne nake faɗa ba ko? Sai wani rikice ya kasa ganewa. Ina ce a ranar Badar in mun fito kwa ga waye gaba.
Muhammadu mun alkawar tsari na mutuncin ranar Badar, idan mun fito ba ga waye gaba.
To kan
Ilahi makai zan yaba, salati salami su dinga zuba gare ka da daga har sahaba.
Da saura kenan, Badar bata ƙare ba. Badar na nan, annabi na nan, Allah na nan, ko in shakkenci shakiye ma na nan, maral inkaru wa maral jawab. Amma masu yi su ci gaba da yi, amma su dinga bincike su jiya aka yi da na farko. Mu dai mu tsaya muna nan tafarkin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa qad bazagha ad-din al-khanifi ablaja.
Hakika Addini kuma wanda yake hanifi ya yi haske, ablaja yana mai ƙara ruruwa da haske da ci gaba, su ko an gama da su.
Wa qad qada lil kaza uhudan ja'u.
Hakanan sun zo Uhudu.
Wa ba'u bi sadmatin.
Suka juya suka koma da karaya, an rugurguje su.
Fawallu firaran.
Suka gudu, suka juya suna masu gudu.
Haisu man ru'uba az'aja.
Yayin da razani ya girgiza su da sababin tunkarar su manzo Allah.
Wa qad qada lil badaha jayshan.
Shan irin nasarorin da aka samu da irin dambarwar da aka sha da wahalar da suka sha a hannun annabi da sahabbai. Hakika manzon Allah da kansa ya jagoranci runduna ta yaƙi Masu yawa.
Aramraman. Fadallu.
Lilbaɗa ha'i izuwa Maka, fatahu Makka ta kenan. Fazallu, sai manya-manyan sadaukai da masu mulkin Maka zallu suka kaskanta.
Wa qad danu.
Hakika sun biyayya, sun bi a wannan rana.
Min al-khawfi war-raja.
Suka kaskanta da sababin tsoro, warraja da ƙaunar samun kuma a sake su kar a kashe su, sai suka bi. Wanda aka tara su, aka kewaye su, ma'aiki ya shigo, duk wani sadauki islami rannan ya gama shiryawa, an san rannan Maka kawai za a yi kogin jini. To shine fa da manzala ya zo ya same su, aka tambaye su, manzo da kansa ya ce yau to ga ku a hannu, me kuke zato? Me kuke zato da ni? Yau ga ku a hannuna. Kowa ya san abin da ya ba kyau. To kaga sai suka dinga cewa khairan ahun karim ibn akhin karim, khairan, alkhairi muke zato. Amma manyan sahabbai duk sun gama shirya kawai yau za a sha kaifi. Sai manzo Allah ya ce to a buɗe a kwance su, fazhabu wa antum dulaqa, duk ku tafi, an ku tafi kawai shi. Kaga aikin kenan.
Mai manzala bai ya riko ya ce sai na rama. Wannan aka ci zarafi sai na rama, to ba sai ka rame inda ba ka yi halin annabi ba. Wannan ya sa suka dinga juyowa suna ta shiga addini, ashhadu an la ilaha illallah, kalma ta ko'ina. Wannan rana ne ma sarkin Makka ma ya miƙa wuya, saboda annabi baya wulaƙanta kowa. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa idan mai girma na mutane ya zo muku, ku girmama shi. Iza atakum karimu qaumin ko fa akrimuhu. Idan wani babba ne a cikin mutanensa, ku girmama shi. Ko shirme kuka ga yayi, ku girmama shi, saboda faɗa da babba ɗaya ta da dubu ne. Kaga hikima ce fa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to duk wanda ya gudu ya shiga Ka'aba a ƙyale shi, ya je haramin Allah. Ai, wannan kuma ya gudu ya tafi gidan sarki. Duk wanda ya je ya shige wajen gidan sarki, ku ƙyale shi, a girmama saboda girman sarkin Makka. Wannan ya je gidansa ma ya tsiye shi, ko sarkin da ya gudu shi ma. Saboda Sayyidina Abbasu dan Abdul Muttalib da ya daga sauti ya faɗa, duk Maka aka jiyo. Shi ma inda suka gudu gindin dutse suna neman hanya, da ya ji da shi da waziransa, sai aka gyara kuma aka juyo aka dawo gida. Suka zauna aka yi gum da kansu suka ce, kai Muhammadu akwai hankali. Wannan fa ina fa da hankali, ina fa da tunani, ya san girman sarauta. Sai suka ji daɗi. Ba shi ne sanadi ba Abu Sufyanu ɗan Harbu ya miƙa wuya. Da ci aka yi aje a nemo shi, duk wanda da wanda ya je gidan sarkin, ai rannan ko annabi ca yi a cinye kowa za a cinye. Amma sai ta tausasawa a Maka, kwarin Maka kenan.
فيا ربي.
Ya Ubangiji Allah, ka koma ka ga kuma can abin da ya faru, irin wahalar da suka sha a faɗan gwalolo. Duk makamansu.
فيا رب هب لي بالأمين.
Ya Ubangiji Allah, ka bani albarkacin amintaccen Allah.
وصحبه.
Da albarkacin sahabbansa.
كمال مراد للسعادة.
Ka bani Kamala muradin, cikan nan na muradi na ta kowane ɓangare, a bani muradi na kamilan muntijan, in zama ina mai fitar da result na halitta da wanda suka bi mu.
Lissa'adati.
Adati, arziki kawai. Duk abin da za mu fitar, duk wanda ya taho yana ana neman sakamako, an kakkafe ko kawai a gani sa'idun sa'idun sa'idun, ba shaki cikin mu ya zama natija. Duk masu Shehu Ibrahim sa'idai ne, su'ada duniya wal akhirah, saboda abin da ya noma ga annabi aka bashi shine a result ɗin duk abin da zai fitar daga halararsa sa'ada. Maki haya mark, kowa a bisa maki ɗaya, ba maki 100 ne ake ci ba. Wanda ya samu 40, 60, wanda ya samu 50 ma duk an shige ko? To dumu ɗari ɗari ne. Saboda haka kowa arziki, kamala kamala muradin lissa'adati muntijan. Allah ya saka masa.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
مع الآل.
Tare da alayensa.
والصحب الكرام.
Da sahabbai masu girma.
ومن نجا.
Da duk wanda ya tsira daga barin fadawa garari na shirka, ya haɗu ta farkin manzo Allah. Allah ka samu ne. Na'am.
دجى الكفر جلاه الإمام محمد.
Shehu ya ce duhun nan na kafirci shugaba Muhammad ya yaye shi.
أبو القاسم.
Shine uban Alƙasim.
الماهي الدلات لالات.
Mai share ɓace-ɓace.
أحمد.
Mai suna Ahmadu, mafi yabo ga Allah, shine ya yaye kafirci da duhunsa, ga mu cikin haske, hasken kuma na musulunci.
فيشكره درسي.
Takadduna suna yin godiya ga manzo Allah.
ونقسي.
Da tawaduna.
ولقلقي.
Da kwaɗan harshe na kullum yana godiya ga manzon Allah.
مدى الدهر.
Mutuƙar zamani Allah mu ma muna gode wa manzon Allah.
فهو المنتقى والممجد.
Annabi Muhammadu shine muntaka, abin zaɓin Allah, abin zaɓin bayan Allah, kuma mumajjadu, abin girmamawar Allah, abin girmamawar bayan Allah shine Annabi Muhammad. Na'am.
ويشكره قالي.
Hali abin faɗi nawa yashkuruhu yana gode wa manza Allah.
وحالي.
Hali na ma yana gode, ka gani ka san. Wannan na tabbas haƙiƙa ni a bisa dukkanin hali na yasdafi ni Muhammadu, Muhammadu yana zaɓi na, ya zaɓe shi, mu ma ya zaɓe mu.
شفائي لأمراضي.
Waraka ta daga cututtuka na.
مديهي جنابه.
Yabo na janibin manzo Allah.
وذاك سلاهي.
Wancananka yabo na janibin manzan Allah shine makami na wajen bugawa da mahassada.
وهو سيفي المحند.
Shine takobi na kuma ƙirar Hindu mai gaya wa jini na fice, sai an sare, an sare. Bihi da shi ne.
قد فاز كل مقرب.
Dukkanin abun kusantarwa ga halarar Allah na mala'iku da manzanni da annabawa da waliyai da salihai da muminai da musulmai, musulmi na wal musulmati.
لدى الحضرة العليا فذاك المسمى.
Duka sun rabauta ne bihi da manzo Allah a nan hadara maɗaukakiya.
فذاك المصمد.
Wancananka wancan Annabi Muhammadu shine abin nufi, abin nufin Allah, abin nufin bayan Allah.
Sallallahu.
Annabi Muhammadu.
صلى الله. فسعدي.
Arzikina.
وآبائي.
Da na iyayena.
ونسلي.
Da kuma wato ‘ya'yana.
بذكره.
Duka da ambaton manzon Allah ne.
وذاك بلا فخر.
Wannan kuma ba tare da alfahari ba nake faɗin wannan, godiya ce ga ni'ima ta Allah.
على الكل سيد.
Kuma shi manzo shugaba ne a bisa dukkanin kowa da kowa. Ana sayyidu wala da Adama wala Adamu wa man siwahum tahta liwa'i yawmal qiyamati wala fahar. Ko a duniya ma wata rana Annabi ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Ta kowa yana ƙasan Annabi.
فما فخره إلا العبودة.
Babu wani alfahari ga manzan Allah face bawa, shi bawa na Allah. Shi manzan Allah shi babban alfaharinsa Abdullahi. Duk sunan kirki nasa ne, yana da suna ba adadi man duka, amma shi da Allah sun tattauna ya ce ya fi son Allah ya kira shi da Abdullahi. Shi sa za ka ga Alƙur'ani guraren da aka ambace shi da Abdullahi gurare ne muhimmai. Wa annahu lamma qama subhanallazi asara bi, sai fa junction babba fa Abdullahi sannan ake ambatansa. Shi alfaharinsa Abdullahi. Ubudatuhu, Shehu ya ce makarunatun bisiyadati, cewa shi bawa ne. To bautar tasa kar ka ɗauka irin sauran bauta ce ta bayi. Shi a bar gwamutsawa ce da cakuɗawa da shugabanci. Ba shi ne ce huwal abdu haƙƙan Wal anamu abidu. Ka san wannan babban bawa ne.
Gaske.
Na'am.
Lam yarum siwaha.
Babu yana neman watanta bauta ta Allah.
Wa zakal fakharu.
Wancananka kuwa shine alfahari.
Fakharun mukhallad.
Fakharun alfahari ne mukhalladun abin dawwamarwa na har abada.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Lizakiriha ala'un.
Ga mai ambatan salatun lahi ɗin nan, zikiri da salatin nan na annabi da nake yi, mai yin ta kuwa akwai ala'un ɗaukaka Da shugabanci gare shi.
Wasu dadu. Daharan.
Matuƙar zamani ita yi ka gani. Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Analu biha ma lam yanalhu
Lam yanalhu musawwadu, ina samun abin da abin shugabantarwa kowa ne babu yana samu da albarkacin salatin nan nawa ga manzo Allah.
Allahu akbar. Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne.
Ahadi ladaihi muwakkadu.
Alkawari na yake zamantowa abin karfafawa ga manzo Allah na soyayya da kabuli.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne.
Zal abdu mu'ayyadu.
Wannan bawa in yake zama abin karfafawa albarkacin wannan salatin.
Dahran.
Mutuƙar zamani cikin komai da komai. Da duk wanda ma ya so Shehu mu'ayyadu da shi ma da albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne.
Yusqa zima'un.
Ake shayar da wato masu kishi.
Wa wurradu.
Da masu gangarowa da buƙatar sha cikin albarkacin salatin mu ga manzo Allah, kowa ya sha ya yi ƙot ya ƙoshi da ma'arifar Allah da zikirin Allah da soyayyar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne.
Shamlul aduwi mubaddadu.
Tare da na makiyanawa sukan zama mubaddadun ababen wargajewa, tuni annabi ya wargaje su.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne.
Anwaruha tuqadu.
Sakan nan nata take ruruwa, take daɗa haskaka.
Addahara.
Mutuƙar zamani albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Wa yaqbaluni daha al-aminu.
Aminu ɗa amintaccen Allah ya dinga karɓa ta, ya karɓe shi mu ma ya karɓe mu.
Amin.
Kasudu yana mai nufo ni da dukkanin alhairun halararsa.
Alaihi ma al'alil kirami.
Salati tabbata gare shi da alayensa masu girma.
Wa sahabihi.
Da sahabbansa.
Wa man salaku nahjal amini.
Da duk wanda suka haɗu tafarkin nan na amintacce, shine tafarkin addinin musulunci.
Wa wahadu.
Hadu suka kuma kaɗaita Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu.
Alhamdulillah.